Sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, kuma ni ne mai riƙe da kujerar PRO na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. To alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala mu ne masa godiya da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ya kawo mu ranar da za a yanke hukunci a raba gardama tsakanin gaskiya da ƙarya. Muna da kyakkyawan yaƙini cewar in Allah ya yarda, duba da abubuwan da muka bayar da abubuwa a kotu, shaida da lauyan INEC ya bayar, da shaidar da lauyan jam'iyyar mu ya bayar, da lauyan ɗan takara, saɓani da irin yadda aka saurare mu a kotunan baya, kuma da yadda aka sa kunnuwa na basira alƙalan suka saurari waɗannan mutane kuma suka rubuta duk abubuwan da suka gamsu da shi, da kuma duba da irin addu'o'i da al'ummar jihar Kano da na Najeriya da kuma na duniya ma gabaki ɗaya suke yi wa wannan tafiya ta mu ta NNPP da wannan gwamna namu, muna da kyakkyawar rija'in cewar in Allah yadda Allah zai kaddara a tabbatar wa da Injiniya Abba kujerarsa a gobe da yardar Allah.
Kamar Fiyaro, abin da ya fi karkata ga mutanen jihar Kano shine batun zaman lafiya. Shari'a da ya mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Ba fata ake ba, misali idan ya kasance nasara ba ta gare ku, shin ya za ku karɓi kaddarar?
Kafin mu kai ga rashin nasara, ina tabbatarwa in Allah ya da nasara za ta zama a gare mu, domin yanzu mace da ciki ana iya ganin ma me za ta haifa rana haihuwar ne dai ba za a iya sani ba da awon da za ta haifa.
Ko kun ga abin da yake cikin cikin kenan?
A in Allah ya da ai abin da yake ciki da an yi sikanin za a gani mace ko namiji.
Yanzu kun yi tsakani?
Wataƙila ma a gano yan biyu ne ko guda ɗaya ne a wannan zamanin na yanzu. Saboda haka, duba da haka, in Allah ya da muna da kyakkyawan zaton cewar wannan matar dai lafiya kalau za ta haihu ta baiwa Injiniya Abba Kabir kujerarsa, domin al'ummar jihar Kano dama Injiniya Abba Kabir suka zaɓa. Kuma kai ka sani, duniya ta sani, mu jam'iyyar mu na NNPP ba ƙwace mu muka ce za mu ba, mu ne ake ƙoƙarin sai an yi wa ƙwace. To kuma muna tabbatarwa Allah baya goyon bayan azzalimi ko ba zai goyi bayan zalunci ba. Dan haka da kyakkyawan niyya, in Allah ya da gobe kotu mu za ta ba kujerar mu, in kuma bata ba mu, wannan iko ne na Allah. Ba abin da za mu iya yi illa mu koma yadda muka haƙura a 2019. Yanzu ma mu haƙura, mun tabbatar Allah ya mana tanadi wanda ya fi kujerar gwamna.
To dama
In dai aka karɓi wannan gwamnatin a hannun mu, to mun tabbatar abin da Allah ya kaddara mana ya fi gwamnan da yardar Allah, domin in baka manta ba, a 2019 da aka ƙwace mana ta muka hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma har yanzu ita muka riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mun tabbatar yadda Allah yi mana a wancan karo, da yardar Allah Allah zai ninka mana ma a yanzu. Saboda ko an karɓa kujerar nan, mu ba ko ke zau, dama Allah ne ya bayar. Kuma muna gaya wa mutane da a kwantar da hankali, in Allah da Allah ya mana ta da kujerar gwamna da yardar Allah.
To a ƙarshe, wani kira za a jaddada ga al'ummar jihar Kano, musamman magoya bayan jam'iyyar NNPP, da su kai zuciya nesa ga sakamakon da zai fito mai kyau ko kuma akasin haka?
Da yardar Allah, in Allah ya da kujerar nan tamu ci, kuma gobe kotu za ta tabbatar mana. Idan Allah ya tabbatar mana da ita, mutanen mu su celebration cikin nutsuwa. Dama nutsatsun mutane ne mu yan NNPP, ba wani dan jagaliya ko dan hargowa a cikin mu. Shi yasa kake ganin ba kowane lokaci ma ni nake magana ba, akwai masu maganganu da yawa. In ka ji magana ta, ka san muhimmin abu ne. Dan haka yana gaya wa al'ummar jihar Kano, in Allah ya da gobe Allah ya ba mu nasara, mu yi celebration cikin nutsuwa, domin dama mu nutsatsun mutane ne. In aka san haka ne, Allah ne ya tabbatar da haka. Bayan da zamu yi, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, Allah zai mana mu sanya mafi alkhairi. Karata da hankali, duniyar nan gaba ɗaya nawa take? Kuma in Allah ya da ai rayuwa yanzu aka fara. Dan wannan abu yanzu ya faru, abin da zai faru na gaba ya fi wannan yawa da yardar.